Ban san sunan malamar ba kuma.
Hauwa Kulu.
Hawwa'u, Hawwa'u. Gaskiya ne, wannan suna ya dace da gaskiya ne. Hawwa'u, ni dai suna na Bala. Kace ana dan Bala, ni ne.
Au, dama kai ne dan Bala da ana faɗi?
Ba ni bane, ni ba ko ne.
Okay.
Assalamu alaikum. Amma alaikum. Yayan mu, barka da zuwa.
Yawa, ya gari?
Ya gida?
Ya gari ne?
Wallahi alhamdulillah.
Dan wata. Bari shiga gidan fito ko? Yawa.
Matafiya, matafiya.
Ai duk yadda kika ce yanzu ma ni sai in raka ki. Ai wannan ba matsala bane, ba damuwa ba. Kafa ta kafa ki in raka ki. Matafi kenan. Na samu shiga raka ki. Ba na raka ki.
To, ɗan wata kenan. Wato zance yayi daɗi. An ɗauki mashin ina da ɗan daraja an fita da shi. An bar min wannan. To ba matsala. Allah zai dawo da su lafiya. Mashin ɗin nan ma.
Gaskiya gaskiyar lamari, dan azumi baka da mutunci. Ashidin fa da ka sato na sirkina ne fa, saboda Allah.
Kai kai Bala, da aka ji. Kai harka kan harka ta. A cikin lamarin ka na sama ido ne, don haka ba ruwanka, ka bani in yi abin da nake so, kai ma kai yadda kake so.
Amma fa ina gaya muku, duniya sai an bi ta a sani. Duk abin da za ka yi, ka dinga tuna gobenka. Bai kamata a ce muna danna hakkin wani akan wani ba. Allah fa baya barin hakkin wani akan wani. Ya kamata fa mu fahimta fa.
Ni fa fitsari nake ji.
Fitsari.
Ai ni ma fitsarin nake.
To ai ni ma sai in bi ku in yi. Ta ina za mu bane muna raɗa hanya.
Ina aika wani mashin ɗin ma'azu. To ya na gan shi a nan? Wani iya mashin uku.
Kai. Kai. Lafiya kuwa har yanzu? Mai dawa. Dama kai ka ɗauki wannan mashin ɗin nawa? Shi ne baka gaya mun ba? Idan zaka ɗauka ai sai ka zo ka gaya mun. Ka san idan zaka je farauta ka ba zan hana ka ba.
Kwantar da hankalinka Ma'azzam. Ba ni na ɗaukan ma wannan mashin ɗin ba. Ganin sa ne a bayan gari.
Eh.
Da alama wasu matafiya ne su uku suka sace shi. Dan suna gani na suka gudu. Ni kuma na zo alamar na gane wannan mashin ɗin, eh naka ne. Ka gane ai.
Eh.
Shi yasa eh kawai na gunguro shi na yi wata anan ɗin wajen ka.
To abin da za a yi, da Allah ka yi haƙuri. Ai ban san haka abin yake ba. Yanzu abin da za a yi shine wannan mashin ɗin za ka tafi da shi. Idan za ka je farautarka da uzurinka sai ka riƙa ɗaukar sa kana tafiya da shi. Ni zan tafi da nawa. Kaji? Idan Allah ya sa an gama su shi sai a ba su.
To ba damuwa. Amma idan na je na gama uzuri na, wajen ka zan dinga dawo ma da shi, a wajen ka zai dinga kwana.
To ba ku.
Kawai sai dai in zan ɗauka eh kawai zan wannan in zo in ɗauka.
To shikenan, in kana gana kan yafi ba matsala. Ka je da shi yanzu ka tafi uzurinka. Amma ka tabbatar kana dawowa da shi in ba matsala.
Ƙawata, abin da nake so na gaya miki, bai kamata a ce idan rai ya ɓaci hankali nemo shi yake yi. Amma don Allah ki haƙuri akan laifin da bai miki. Na san kin shiga irin wannan halin da na shiga a baya, kuma kin san halin da nake ciki, kuma ke ma kin shiga irin wannan halin. Don Allah ki haƙuri.
Dama neman ranar da zaki bani haƙuri nake yi domin na yi rashin ƙawata tun ta yarinta. Ke ce kika na yi saurayi, maimakon ki nuna min farin ciki sai na ga kina mun baƙin ciki.
Ni ma mun yi soyayya da shi, amma tun daga cewa ya turo iyayensa a magana aure kawai sai ya gudu, babu shi babu labarinsa.
To har yanzu kina son sa ko ba kya son sa?
Ƙawata, shi ma kanshi wanda nake tunƙaho da shi ɗin a yanzu, babu shi babu labarinsa, kusan wata ɗaya ban gan shi ba.
Na ɗau miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda ya shiga, amma ina son ki faɗa kuwa yanzu mu ƙara samin yi magana a yanzu sauri nake. Na gode.
Wato gaskiya addu'a ta yi. Idan ban da addu'a, ta yaya Allah zai kare mu daga sharrin wannan ƙaton mutumin? Kaga dai makamin da yake hannun shi. Billahi lazi in ya dinga jibgar mu da sai dai Allah.
Wallahi. Shi dan malam yanzu ai ka san dole fa sai da tsayawa. Dan sai mun tsaya muke samun rabon mu. Isa duk inda muka je za mu ɗan sauke guzuri mu. Mai zaman mu sai abin da muka samu za mu yi gaba ko?
Gaskiya.
Matafiya ne.
Aha, aiki ya samu. Mu za mu zuba. Allah ya kawo ranar ɗiba. So a dashin wahala. Mu za mu zuba.
Kaga fa ni ban so ya biya yarinyar nan saboda kada ya je ya cuce ta ko ita ta zamto silar cutarsa. To gaskiya dai mu tafi mu gurin nan.
Ba fa inda za mu je sai.
Ni ban san me aka yi ma tafiya ta da kai da ɗan azumi ba.
Kai dan malam ba ka sani ba, duk ba akan ƙanwarka na fito ba. Haba.
Eh, su uku ne amma sun gagar kowa, cikin su ne ya san halin kowa.
To yanzu bara na shiga na ɗauko mata tabarma sai ka faɗa abin da za ka faɗa ko?
Amma gaskiya na daɗe ban ji macen da ta burge ni har na kasa magana ba kamar ke. Amma dai shikenan, shiga ki fito.
Yaudara ka daina dan kana da baya, ƙanwarka ko ɗiyarka ka tina a baya.
Malam, lafiya? Ka sani ne mene maka?
Salamu alaikum. A'a, ya aka mai dawa?
Kai ba Ba kai na gani a wayan gari ku uku ba.
Mai dawa. Ya aka Kai mai dawa, ya aka yi haka?
Wannan ai shine wanda ya saci wannan mashin din.
Dan Allah. Kar dai ka ce yana ɗaya daga cikin mutane uku da kake gaya mu.
Kwarai kuwa, gani gashi gwanti gwan ka ƙaryata. Yau.
Me yake faruwa?
Yawa, ya saki kan ɓarawo a gida? Wannan yaron ɓarawo ne.
Yaya Bala ba ɓarawo ba ne, na ga ko lokacin da aka ɗaukan ma mashin ma ai mun tafi kuma na ga ai kai ma shaida.
Hauwa, kina nufin Bala bai zama mallaki na ba duba da yadda na jikin ce kun san juna?
Saka shi, saka shi.
Mai yaudara ka daina dan kana da baya, ƙanwarka ko ɗiyarka ka tina.
Hauwa, abin da nake so in gaya miki, ki rabu da wannan saurayin naki, don ni gaskiya ban yarda da shi ba.
Saboda me yasa baka yarda da shi ba?
Saboda sace-sacen nan da ake yi a garin nan duk su suke yin sa fa.
Ta yaya aka yi ka san haka ko kuma ina ka samu labarin haka?
Ni dai na gaya miki, ki rabu da shi.
Taɓin ja. Ai ku ba zan rabu da shi ba tunda ina son shi. Ka san irin son da nake mai? Ba na so ni irin wannan maganganun gaskiya yana fitowa daga bakinka. Ba na so to ana yi mai ƙarya. Gaskiya ni ba na so, ba na son irin wannan.
Ni dai na gaya miki gaskiya, wanda bai ji bari ba, to zai ji hoho kuwa. Don haka ni daga nan ma gurin mai gari zan tafi.
Tafiya, matafiya. Sai ce mai kai ya yarinyar ta. Ba ga an kar da wanda yake bin sa a baya ba ne?
Eh, na gani gaskiya. Balaga ya can kamar su biyu ne suke tuba wannan abin shi a baya ko? Amma in ka lura ai mutum ɗaya ne. Kuma in Bala ya zo muno kenan, mu uku fa kenan. Kana tunanin har akwai abin da mutum ɗaya zai mana ne? A'a.
Shi abin ikon Allah ne. Ko mu nawa ne in Allah ya bashi sa'a zai iya cin mana. Ni dai gaskiya ba zan iya tsayawa ba. Bara ma ka ga tafiya ta.
Kai dan ba da kai kariya mun zuciya.
Zauna to.
Amma kuma na kama Aminu kuma yana gurin me ka ɗauki babur ɗin.
Zauna
Sarkin fada.
Allah ya taimake mu.
Ina fatan ka fito da shirinka.
A ai tun jiya da.
Dan ka san an jima za mu tafi
To.
Kuma na sanar. Salamu alaikum.
Sannun ku da zuwa. Kai, gyara zamanka.
Gyara zamanka. Wato yanka raɗe, ni dai suna na Amadu, kuma ana kira na da ɗan malam. Wani abokin na kuma sunansa ɗan Azumi. Ɗayan kuma sunansa Bala. Wato matafiya ne mu. Mun shigo garin nan ne sai muka ga ya dace mu zo mu same ka domin mu sanar da kai cewa mun shigo garinka. Ko da dai ba mu samu gurin kwana ba, muna so dai a san da cewa muna cikin garin. Wala Allah idan muka ɗan yi abin aikatau ɗinmu muka ɗan samu kuɗi sai mu ƙara gaba.
To, alhamdulillah, dama inda duk mai gari yake baƙo nasa ne, kuma in ya zo zai kyautata masa. Wannan ba ma sai kun sanar da mu ba abin da za mu yi ba. Daman wannan halinmu ne mai hakan mu karɓi baƙo. Sai dai gashi kun yi rashin dace.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke hajiya ce, kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba, amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki uku ki karɓa. To shikenan.
Mafarki.
Ke yanzu abin naki har ya kai ma'aikacin asibitin ku ya zo ya zai wuce ko kula ne bai ba kamar wani gidansa. Ni kuma mama menene kuma aka ce na yi mata?
Ranar Farko.
Yanzu ke har za ka ma yarinyar nan kishiya baka gaya min ba?
Sanin kowa ne cewar duk damunar da ta zo a cikin rani sabon lissafi ne ya canja, amma idan ka ɗauka kaddarar a nan ne da baibai yake sukar mutum.
Sai mahauci ya yi nasa sannan magashi yake yin nasa.
Ni ba ma'aikacin gidan biredi ba ne.
Sai ka koma ka sake shiri ko kuma ka zauna kafin gari ya waye.
Ranar Farko a bibiyarta da kuma lissafinta ya bata cewar idan ta bibiyi lissafinta zai kai ta da na tsira, sai dai kashi inda lissafin yake ta kasa bambance tsakanin zare da abawa.
Ina da abin yi yanzu a waje, jira na ake yi.
Wallahi tallahi ba inda za ka shiga.
To na ji, ina abincin nawa yake? Ko shi ma an daina bani?
Wallahi sai na firgita ka gabas da yamma, kudu da arewa.
Daɗin da da ta ji a inuwa shi isa tebur tuntuna maimakon ƙwaya. Allah isa a sare bishiyar mu gaya za ka yi.
Ka fa sani shi zafin yashi mara takalmi yake ƙonawa.
Me yasa ake ce miki mahaukaciya?
Saboda aiki na ne.
Me yasa kika mai da asibiti kasuwa? Iskanci ne kawai.
Fasali irin na gini daban yake da fasalin da ake shimfiɗawa a gona, don haka ne ma gona take samun kunya-kunya daga farkonta har ƙarshenta. Baka da lissafi ta ina ne jan biro zai maka aiki. Ranar Farko.
Ni yanzu ba ruwan zan sha ba, riƙe.
Me kuma za a lissafa?
Wannan matar ta ɗaga hannu yau ta mare ni, yau sai ka sake ta ta bar gidan, riƙe na ce.
Me ta miki kuma saboda me?
Mari na ta yi na rama. Haba ba ina gaya maka magana kuma kana ƙaryata ni?
A makara a ce mishi ya koma gida ba?
Ni za a wa haka.
Kin ga yau dala ta ci gida.
Ok, wai kai ma goyon bayansa kake yi? Eh, akwai ɗin sai me.
Ranar Farko. Labari da kuma tsarawa Ahmad Ɗorayi, mashiryin wannan shirin Musa Adam Ramos, ba da umarni Usman Adam. Sai ku subscribe ku danna mana ƙara a tashar mu ta YouTube mai suna Ranar Farko TV. A nan ne kadai shirin zai fara zuwa muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
Wai motar ɗaukar amarya ta faɗa a gaban tsohon banza, ya ce yau zan tuna baya kenan.
Wannan magana ne ko zance?
Shi mai neman duhu ai zai so a yi hadari domin zai samu abin da yake nema.
Idan ruwa fa ya ɓalle, duhu yake nema ba ruwa ba.
Shi ruwa ai shanya kawai yake hana, ba shuka ba. Kawai dai ni fata na Allah ya sa in samu sa'a, kada 'yan bashi su yawa.
Ranar Farko.